Da haka wannan kafa a rayuwar mace ba ƙaramar illa take haifar mata wurin raba ta da tarbiyyarta ta addini, sai an yi da gasken gaske. Kuma akwai wata hanya da idan ba mu yi wasa ba tana cikin hanyoyin da ba magana ake ta wanda suke kamantawa ba, ba magana ake afuwan ta waɗanda dama sun riga sun zubar da mutuncin nasu ba, magana ake ta waɗanda suka siffantu da addinin karan kansu. Kusan shi shedan aikinsa har kullum yana mai da hankali ne da shi da dakarunsa akan waɗanda suka ce mun yadda za mu kamanta. Wa'incan dama ai kawai 'yan jam'iyya ne, wadda ba ta sa hijabi, wadda take raye-raye da kaɗe-kaɗe da rashin kirki da fitar da tsiraici da kaza, dama wannan ai bayi da duty a kanta, dama 'yan gida ce. Amma wadda take sanya hijabi, take shiga ta kamala, take kaza, to ita ce yake so ya ga ya yaye wannan. Sai ya zo miki da wani irin yanayi wanda idan baki wasa ba, a hankali a hankali, kamar kina riƙe ne da bokiti amma ya bule yana tsirarewa a hankali. Da sifa ta addinin da kike da ita, da hijabin da zaki sa, sai zo sai ya ƙawata miki wani abu wanda zaki, wanda a cikin wannan hijabin, a cikin wannan abin, sunansa ɗaukar hankali da burgewa ba tare da kin lura ba. Shi yasa idan Allah ya sa lokacin idi ya zo, yana cikin abin da yake min ƙaiƙayi a zuciyata game da matasan matan waɗanda suke ƙoƙarin imtithali na hijabi da kamantawa. Za ta ɗinka hijabin sallah, wannan abin farin ciki ne. Za ta sanya sabon kaya, wannan abin farin ciki ne. Za ki je masallacin idi, wannan abin farin ciki ne. Za ki ado da lalle da ƙunshi da kwalliya da wannan duka abin farin ciki ne, da dama ɗabi'ar ki ta mace ta zo da haka. Amma sai ki ga ustaza ta karkace, ta sa hijabinta da niƙabinta, an shafa kwalli, an zano shi hannun wurin. Hannun nan ya sha lalle, sai a yi wani hoto, sai a yi haka, sai a kora a midiya. Tana ganin kamar ba komai ba ne ba, ga niƙabi. Wannan farin idan da kike gani, wannan ƙwayar idan, a cikinta al'amura da yawa suke. Idan baki sani ba, wallahi wannan ƙwayar idan da kike gani, akwai wani sirri da yake mai yawan gaske a ciki, da duk macen da ta san kanta ta san akwai wani sirri da Allah ya tanada a ciki. Kuma da shi ɗin nan da kike gani, duk fa abin da aka rufe shi aka killace shi, an fi kwaɗaituwa a kansa sama da abin da yake a tanyare yake a buɗe.